Membobin Majalisar Dokokin Jihar Kaduna sun sake kaɗa ƙuri'ar mayar da shugaban Majalisar Dokokin Jihar Yusuf Ɗahir Liman karo na biyu. Kuma hakan ya biyo bayan kammala zaɓukan cike gurbi, wanda ya sake jaddada nasarar Liman a matsayin wakilin al'ummar Makera a zauren Majalisar Dokokin Jihar. Kafin yanzu kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana zaɓen Liman wanda bai kammala ba, ta kuma buƙaci a sake zaɓe a wasu daga cikin mazaɓun da ake tunanin an yi almundahana. 'Yar majalisar dokokin jihar mai wakiltar gabashin ƙaramar hukumar Lere, Honorable Munira Suleiman Tanimu, ita ce ta fara kaɗa ƙuri'a ga Liman, daga bisani ta sami goyon baya daga Honorable Ali Khaled na jam'iyyar PDP mai wakiltar ƙaramar hukumar Jama'a. Ƙarshe sauran mambobin suka yi amanna da hakan.
Farko zan fara ma Allah godiya, shine mai kowa mai komai, shi ya bada dama har Allah ya kawo. Zan gode ma Malam Uba Sani da ya tsaya tsayin daka tare da fahimtar juna abokan aiki na 'yan majalisu, bisa yadda da ni da har Allah ya sa na matsa kuma na dawo. Wannan abu ne babban al'amari, amma bai faru ba sai da abu da uku: ikon Allah da Allah ya rabo ne, da fahimtar juna da tsakanina da shi mai girma gwamna, da kyautata da kuma 'yan majalisu wanda su ne ƙarfina kuma ƙarfin dawowa na wannan kujera.
Baya ga Yusuf Liman, 'yan sun rantsar da sabbin 'yan majalisu guda uku da suka yi nasara a zaɓukan cike gurbin da aka gudanar a makon jiya, ciki har da Honorable Jesse David Tanko daga mazaɓar Cikun da Honorable Barnabas Haruna na yankin Chawai, daga ƙarshe kuma Nura Alhaji Abdulkarim daga mazaɓar Kudan. Dukkansu sun jaddada manufar haɗin kai a tsakani tare da alƙawarin cike muradin wakilci da aiki kai da kai da gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani don ciyar da jihar Kaduna gaba. Daga hawan sa kan kujera, Yusuf Liman ya fara da bitar ƙudurori da zartarwa, ciki har da sashen ingancin fannin tsaro a faɗin jihar Kaduna. Daga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Shahab Abdullahi, Demokradiyya TV.